Ma'aurata ya kamata su san wani abu. Akwai wani abun da ake kira mood swings, that is canjin hali. Misali, kana tare da matanka, sai ka zo ka ga ranta ya ɓaci. Kai baka mata komai ba, baka zage ta ba, baka tsangwame ta ba, baka yi mata komai ba, sai ga ranta ya ɓaci kawai, ta tashi ranta ya ɓaci, ba ta buƙatar magana. To akwai abin da ake nufi a Turanci hormonal fluctuations. It is normal, yana faruwa, ya fi faruwa, dan adam yana da shi. Wani lokaci za ga dan adam baya buƙatar magana, amma ya fi faruwa da mata saboda su mata suna da abin da ake nufi a Turanci hormonal fluctuations. Me nake nufi da hormonal fluctuations? Misali, kaman su mata wani lokaci za ga suna da menstrual period, wata rana suna tashi jinin haila, to sai yana canja musu mood ɗinsu, halin su, ga kawai sun ɗaura fiska, ba sa buƙatar magana, ba wai kuma ba sa son ka ba, ba wai kun yi faɗa ba, ba ka zage ta ba, ta son magana a lokacin. You understand? To shi namiji da yake bai da female psychology, bai da ilimin fahimtar ya mace, you understand? Doctors sun confirming cewa yana faruwa da duk wani ya mace. To idan wanda yake da ilimin fahimtar ya mace yana da female psychology, me ya kamata kai a wannan lokacin? Abin da ya kamata kai shine kar ka yi musu da ita, kar ka ringa tambayanta me yake faruwa ne, naga kin ɓata rai. Haka ma zai ringa sa ta ƙara ɓata rai. Me ya kamata ka yi? Abin da ya kamata ka yi shine zaka fita daga gida, sai ka yi tafiyarka. Idan ka tafi, in ka dawo, zaka ji idan kana dawowa zaka siyo mata wani gift. You understand? It's normal. Abin da yake faruwa da ita yana faruwa da mata ne, jinsin mata ne. Ko kuma za ka tafi, sai ka yi mata magana mai daɗi ko a text message: "My habibti, na yi missing naki gaskiya." Sai ka yi mata wani magana mai daɗi: "Gaskiya na yi missing ɗin murmushinki, sai na dawo." Ka yi mata magana mai daɗin nan wanda zai canja mata wannan mood swing ɗinta, ta dawo tana cikin fara'a. You understand? Amma saboda me? Idan ka fahimci cewa duk wani ya mace tana yin haka, to za ka san yadda za ka zauna da su. Amma yawanci maza da yake basu da wannan fahimta, sai ka ga ya sa ya yi faɗa da ita, haka ma har yana kawo saki. Yawanci abin da yake faruwa yana kawo saki irin wannan abu. In ya ga cewa ta canja mishi, yana mata magana, sai faɗa ya haɗu kafin cacan baki. A lokacin kuma ranta ya ɓaci, za ta iya gaya maka ma ba ta son ka, mai ka taɓa yi mata, na tsane ka. To kai kuma sai ka ji kuma wanda ya tsane ka zaka iya zama da shi? Kai kuma sai ka yi kuskure, saki har ya shiga har saki uku. You understand? Abubuwan da ya kamata ka yi shine in za ka dawo, sai ka zo mata da gift, sai ka bata. You understand? Idan ta yi magana, kar ka yi magana, ka zama very silent, kar ka engage. Za ta dawo normal. Ka zo ga tana cikin fara'a, abin ya baka mamaki: anya wannan lafiyanta kuwa? Wannan ba aljana ba ne? Lafiyanta kalau. Haka ne, is normal, yana faruwa. One of the dalilan da yake faruwa yake kawo canjin hali, that is ta koma cikin mace ta koma bakin ciki har kawai sai ga kawai ba ta son magana, that is mood swing, mood ɗinta ya canja. Abin da ke kawo haka na farko shine pregnancy, ciki. Idan mace ta ɗau ciki, za ka gani a lokacin za ka ga mace tana faɗin wasu kalamai ba daɗi wa mijinta. Wani lokaci mata za ga har zagi, wani za su ce ba na son ka, wani na tsane ka. Wani lokaci za ga ranta a ɓaci, ba don ko bane, mood swings ne, is a hormones wanda yake faruwa especially da mata. You understand? Hormonal fluctuations ne wanda yana faruwa, duk wani mace yana faruwa da ita. Yawanci mata yana faruwa da su, a cikin kashi 90% na mata yana faruwa da su. To lokacin da take cikin ciki tana gaya maka, tana zagin ko tana faɗin magana mara daɗi, ka kwantar da hankalinka, kar ka ji komai, is normal, yana faruwa da kowane mace, yawanci mata yana faruwa da su. Kar ka zage ta, kar ka ci mutuncinta. Yawanci in ya faru da ita, ka fita ka je ka siyo mata wani gift, ka mata magana mai daɗi saboda ka canja mata yanayinta ya koma cikin fara'a. That is number one. Number two shine personality, validate their personality. Lokacin da kaga cewa mood ɗinta ya canja, me ya kamata ka yi shine validate their personality. Shine misali, sai ka ringa gaya mata magana mai daɗi. Ba wai za ka batta, ka bata chance, ka batta ka fita waje, ko a text message, ko idan ka dawo sai ka gaya mata, "Allah miki albarka, my loved, ka gaskiya Allah ya baki sura mai kyau, ban taɓa ganin mace." Kai mata kalma mai daɗi saboda kana so ka canja mata mood ɗinta ta koma cikin fara'a. Abinda ake so ka yi a lokacin kenan.
Kuma a lokacin karka ji haushi fa, karka yi judging ɗinta. Hakan ne, normal, yana faruwa da kowane mace. Idan mace tana jinin haila, idan tana da ciki, duk yana faruwa da su. You understand? Abin da ya kamata ka yi, kalamai masu daɗi ko gift ko text message mai daɗi ake bukata ka yi. Duk ya mace tana yin haka. Wani lokaci za ta ji su mata suna da rauni. Duk mutumin da aka ce maka yana da rauni, to wata rana yana cikin farin ciki, wata rana yana cikin baƙin ciki. You understand? Idan ka san wannan, ka huta. To lokacin da yake cikin baƙin cikin nan, kar ka yi musu da ita, kar ka yi cacan baki da ita, ka fita waje, ka batta a gida, ka ɗauki time baka dawo ba. In ka tashi dawowa, sai ka siyo mata gift, ka zo mata da shi, za ga ta canja. Normal haka ne idan ka fahimci mace fa. Rashin fahimtar mace ne yake kawo yawan saki da faɗa da samun wayansu matsaloli. Allah samu dace.